Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tijjani Gandu, mu muka haka. Allah ya muka mutum ne ba mai surutu ba, amma kai ma kai taka rawan gani a tafiyan Abba Gida Gida. Sannan kuma haka ake son mutum, wato ya tsaya ya yi aiki tsakanin shi da Allah, ba don wani abu ba, ko don kai ko dan halinka wani zai yi biyan Abba Gida Gida ya so shi. Saboda wani abin da ka yi gaskiya ba kawai zai yi wani abin ba. Ubangiji Allah ya kara arziki, Allah ya mai da ma dubunsa.
A official kenan kuma a rubuce. A aikace kuma za ku iya kira na da komai da ruwanka. To, bisa irin ƙoƙari da zababben gwamnan jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi a wannan gwamnati da mutane ko ina da ina, yau da dare da rana ana ta hidima, ana ta kyautata al'umma, ya ga naga ya kamata a matsayina na mataimakinsa mai taimaka masa a wani ɓangare, ni ma in fito da wannan tsari nawa ko kuma yi a madadinsa. Wannan mashina da kuke ganin na raba, yan mazaɓata ce ta Gandun Albasa na raba musu. Kowanne a cikinsu ya riga ya cancanta, daga kan malami na sai abokan gwagwarmaya, dukkan gashi mashina guda shida an danka musu. Kowanne mashina ne sababbi aka ba su a madadin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da wannan nake jan hankalin yan uwa sauran yan gwagwarmaya wanda za mu yi abubuwa iri-iri, musamman a nan Gandun Albasa da nake magana. Akwai empowerment na matasa maza da mata da zamu, akwai na magidanta, kai abubuwan da ba sai an faɗa ba. Kada ka ga an bada mashin ka zo kana kiran waya ko kana cewa a'a, kai ma za a baka mashin ne. Ta yi abin da za a baka ma yafi mashin. To saboda haka wani ko za ka gani ba mashin ne a matsalarsa ba, wani jari yake buƙata, wani ilimi yake so zai karo, wani kuma so yake a taimaka masa a ɗauke shi aiki. Kowanne za mu duba ɓangarori. Wannan abin da muka fara muka kamar da muka alƙawari cewa ni Tijjani ni ne gwamnan ku a Gandu, wanda kuke min kira da gwamnan Gandu, na ɗauke wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano nauyi.